Dalilai biyar da FAAN za ta sauya ofishin hedkwatanta daga Abuja zuwa Legas. A ranar Litinin 22 ga watan Janairun shekara ta 2024, an yi ta cece-kuce bayan da sanatocin Arewa suka nuna adawa na mayar da hukumar kula da jiragen sama ta ƙasa wato FAAN daga Abuja zuwa Legas. Idan dai za a iya tunawa, a ranar Alhamis 18 ga watan Janairun shekara ta 2024, FAAN ɗin ta sanar da sauya shalkwata daga Abuja zuwa Legas, inda ta bayyana dalilan da suka sa ta yanke wannan shawarar. Waɗanda matakin ya shafa da za su koma daga shalkwatan Abuja zuwa Legas, tuni suka tafi saboda babu ofishinsu a Abuja. Bayan sun koma Legas, hukumar za ta biya su kuɗaɗen alawus saboda a hukumance suna aiki a wajen da ba shine asalin gurin aikinsu ba, wato Abuja. Hakan kuma zai zama kamar ɓannatar da dukiya. Madadin haka shine a bar tsohon ginin FAAN ɗin da ke Legas ya lalace, bayan kuma ana ta kashe miliyoyin kuɗi wajen hayar ofis a Abuja. Shi yasa masu ruwa da tsaki da minista suka zaɓi ɗaukar mataki na hana wannan almubazarancin. Hukumar za ta ci gaba da kula da tsohon gininta na Legas, wanda zai iya ɗaukan ɗaukacin daraktoci da kuma manyan jami'anta a yanzu, maimakon gina sabbin ofisoshi a Abuja. Ofishin Abuja zai ci gaba da gudanar da ayyuka yadda ya kamata, kuma ba a daina aiki a Abuja ba, sai dai kawai an yanke wannan shawarar hakan ne saboda komawa da hukumar inda helkwatan abokanan hulɗanta take a can.